Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya bayyana cewa har yanzu ba su dawo da Abdul Sahir Kannywood ba. A wata tattaunawa da shugaban tace fina-finai da ɗab'i na jihar Kano, Abba Almustapha, ya bayyana dalilin da ya sa suka dakatar da Abdul Sahir, sannan kuma ya bayyana cewa har yanzu fa Abdul Sahir ɗin yana dakace saboda bai zo ya bayar da haƙuri ba. Duk da cewa MD Abba Almustapha ya bayyana alaƙar da ke tsakaninsu da Abdul Sahir, amma yanzu fa ya ce fa shi shugaba ne kuma dole ya ɗauki mataki akan duk wani abu da zai zo ya taɓa kima da martabar Kannywood a matsayinsa na babba daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood. Tun da farko dai Abdul Sahir ne ya yi wasu bidiyo a can baya, inda bidiyon ya hargitsa hazo, inda ake zarginsa da lalata tarbiyya. Sai dai bayan haka kaɗan Abdul Sahir ɗin ya fito ya kare kansa akan bidiyon, inda ya bayyana cewa ya yi bidiyon ne domin faɗakarwa. Sai dai duk da haka hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ba ta lamunta da wannan uzuri na Abdul Sahir ba. A wannan lokaci kuma Abba Almustapha ya ce.
Abdul Sahir ƙanina ne. Ya. Kuma idan yana saurara na ko yana kallo na a yanzu, ya san cewar babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da shi na rashin fahimtar juna. In fact ma sai ƙauna da biyayya. To amma a wannan lokacin shugaba ne ni. Shugaban nan kuma da na zo sai ya zamo cewa muna so mu controlling musamman social media ta 'yan fim. Ya zamo cewar muna fitar da duk irin baragurbin da ake da kuma irin a yadda ake ɓata mana suna a harkar social media. Ya za a yi mu kawar wannan abin da ya dame ni ne ya dame industry.
Rayuwar ta waje kenan.
Eh, ya musamman yadda mata, ai idan dan fim ne kai baka da wata rayuwar waje. Ai dan fim idan aka ce da kai dan fim, shi yasa ya zamo ɗa ɗin nan. Dan fim kawai dan fim ne, duk inda ko a toilet aka ganka dan fim ne, ko a Madina aka ganka za a ce ga dan fim. So kawai baka da wata private life, kawai ka yi haƙuri mu nuna wa al'umma tunda mun zama role models. So sai ya je ya yi bidiyo. Bidiyon nan sai ya zamo cewar ƙungiya ta jarumai gaba ɗaya ta Kano sai ta rubuto mun officially zuwa office ina cewar ga fa abin da ɗansu ya yi, and they call him, ya yi neglected. Aka turo min, na duba, sai na ce to ai mu kuma ba ma yin hukunci ko kuma kaza sai mun bincika kuma sai mun inviting mutum. Muka yi inviting ɗinsa. Da muka yi inviting ɗinsa aka ba shi kwanakin da zai zo domin mu ji menene da menene. Still bai showing up ba. Sai ya fare mana wani abubuwa na drama. At least yanzu a kalle ni, akwai wanda zai kalle ni kuma ya kawo min wata drama kamar ni a yanzu.
Ai sauƙi.
So ba sauƙi ba, ba sauƙi ba, kai kake ganin sauƙi, amma ni kuma a kullum ina nuna maka na ce zan iya durƙusawa domin in samu abin da nake buƙata a gurinka, amma hakan bai nuna cewa zaka taka ni
Kawai dai kana ganin kamar rainin hankali hankali.
Of course, muka baka dama, muka ƙara kira, muka ƙara kira, okay, baka zo ba, to ana kan tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Wannan abin kada ma ya ɗauka cewar kaza kaza, mun baka dama baka zo ba, sai muka ce to tunda sana'a ce baka so, mun dakatar da kai for this time. We hope mu samu ka zama remorse, ka yi da na sani, at least ka zo ka yi duk abin da ya dace a yi, sai a yafe maka idan akwai yafiya with rubutaccen alkawarin cewar ba za a sake ba. Kaga an samu control. Bai wannan ba. The next thing da zai sai ya ƙara yin wani fim ɗin, sai ya ƙara ɗauko yara, ya shiga social media da kaza, gabacin ga hukuma taho gurin hukumar. Kaga nan gurin nake ji na kawar. Idan muka zo kan mai numfashi kowa
Shi yanzu ina makomar Har yanzu ƙofa abu da take idan Abdul Sahib ya ga ya rubuto abin ya wuce.
Shi ne a har yanzu.
Ya rubuto? Kai respecting hukumar nan da aka ajiye dan kai.
Shi ne kace idan ya zo komai ya wuce misali.
Da aka yi inviting Ba wai komai ya wuce ba, at least Okay, ya tuba, ya yi kaza, kai ka tuban masa ko?
Ya miƙa wuya. Ya tuba misali. A'a, misali aka ce idan ya zo.
To bashi man sai ya zo, sai in dawo nan sai ka ce ya aka yi.
Me za ka yi masa in ya zo misali?
Bashi mana sai ya zo.
Shikenan.